Liqa'uka haqqun, haɗuwa da kai tabbas ne, ba makawa. Liqa'uka, haɗuwa da Allah madaukakin sarki, yaushe kenan? Ranar lahira. Haqqun, ashe za a rabu da wannan rayuwa a koma lahira. To liqa'uka, haɗuwa da kai, ma'ana haɗuwa da kai wa'insu ɓangare ko kuwa duk wani makhluki sai ya je ya hadu da Allah. Eh, kowa, duk iliminsa, duk kirkire-kirkirensa, duk karfinsa. To ranar da za ka je ka hadu da Allah, da nukiliya za a tafi? Da mulki za a je? Liqa'uka haqqun, haɗuwa da kai gaskiya tabbas ba makawa. Duk wani makhluki sai ya je ya hadu da Allah, duk mulkin da yake yi, duk isansa, duk ikonsa, ko menene da shi. Rana ɗaya Allah zai hada baki ɗaya. Kana duniya Allah ya baka mallaka hularka, motarka, gidanka, matarka, ita ma kowa Allah ya bashi mallaka. Allah ya mallaka ma gwargwadon abin da ya mallaka maka, saboda ka tafiyar da rayuwanka kafin ranar da za a zo a janye wannan mulkin, baka mallakan komai, ba mai mallakan komai. Sai a ce limanil mulkul yau, limanil mulkul yau, limanil mulkul yau, ba usba asba mai ko numfashi ba wanda zai yi. Sai Allah ce lillahi alwahid alqahhar. Al-yawma tujza kullu nafsin la tujza kullu nafsin, sai ce la zulma al-yawm, la zulma al-yawm, babu zalunci. Ashe kada ka yi zalunci ko kaɗan a cikin rayuwarka, wallahi ba za ka. Az-zulmu zulumatun yawmal qiyamati. Wa liqa'uka haqqun, wal jannatu haqqun, wan naru haqqun. Makoman bayi kenan ranar lahira, aljanna ja'alana Allahu min ahliha, wan nar a'azana Allahu minha. Makoman bayi kenan ko aljanna ko wuta. A duniya kana da ikon ka zaban makanka abin da kake so, yi sallah in ka ga dama ka ce zan yi, in ka ga dama ka ce ba zan yi ba, yi kaza ka ce, in ka ga dama ka ce za ka yi, in ka ga dama ka kaza, kana da mulkin ka, abin da ka ga dama za ka yi. Amma ran da aka zo aka janye wannan ruhi, shi kenan kuma ka zama ɗan kallo kenan fa. Yana da iko ne? Yana kwance yana kallo, kuna mishi wanka, ku je ku yi mishi sallah, in kafirai ne a ɗauke shi a ji a jefar da shi, ba shi da amfanin komai. A duniya ma ba, ranar lahira ne yake da abin da zai faɗa. Aikinka shi kenan zai tura ka ko aljanna ko wuta, ba ka da zabi, ka riga ka yi zabinka a duniya. Ba ka da ikon da za ka ce na yadda ko ba yadda ba, iko a'a, tafiya al'amuran suke, saboda an gama lissafi a duniya. Tun da aka haife ka, tun da ka balaga, mala'iku biyu ke aiki kanka. Da yamma wannan su zo su tafi, da gobe wannan su zo, duk ayyukan da kake suna rubutawa. Saboda in an zo ranar lahira, shi kenan. A duniya ma Allah ya baka iko, kana da tasarrufi da hannunka, in ka ce ya ɗauko halan ya ɗauko, ka ce ya ɗauko haramun ya ɗauko, ya daka ya daka, ya yanka ya yanka, kafarka kana, Allah ya baka iko akan kafarka, tana ma biyayya, je wajen ka za ta je, je masallaci ta je. Da an waye gari ranar lahira sai Allah ya cire wannan iko, baka da ikon su kuma. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa arjuluhum wa tashhadu alaihim arjuluhum. Allah ya janye wannan iko, mulkin baka da shi akan su kuma. To ya ba ku ke yi ba a duniya, an ba mu, an hore mu yi ma biyayya. In ka ce za ka tashi, ba shi ka yi sa kickstarter ba, sai ka yi bai. Sai ka tashi, in za ka zauna sai ka ɗaga kafa ka kan birki, sai ka zauna. In za ka yi duk abin da za ka yi, Allah ya hore maka su yi ma biyayya waɗannan gabobi. Ranar lahira sai Allah ya janye, ma'ana Allah na nuna ma wani abu da ke nuna akwai mulki ranar lahira, Allah ya janye, baka da shi, ba kowane ne kai. Da hannayen da kafafun da komai ba za su yi ma biyayya ba kuma. Abin da ka sa suka yi duniya shi za su je su faɗa. Ai ya ce mu je kaza, yana kallon hanyar masallaci ya ce mu je kaza, yana kallon halal ya ce mu yi kaza, yana kaza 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 ya ce mu yi kaza. Kuma ba ka da abin da za ka ce su suka yi, su ka aika suka je suka yi, to kuma suka yi ma shaida ka yi, to da wa za ka yi jayayya? Wa liqa'uka haqqun, wal jannatu haqqun, wan naru haqqun. Ma'ana Akwai aljanna da wuta an halicce su da tun yanzu suna nan, kowa zai je ne ya tarar da su. Wasa'atu haqqun. Ma ma'ana wasa'atu haqqun? Mawdi'ul liqa, inda za a hadu, liqa'uka haqqun, aljannatu haqqun, annaru haqqun. Ina za a yi sa'a? Ma ma'ana sa'a? Kiyama kenan, tashin alkiyama kenan. Unguwanku za a yi, Kano za a yi, Najeriya za a yi, kasan Gambia za a yi, kasan Amerika za a yi, Ingila, a'a. A sa'a lokaci ya kai duk wani abin da Allah halicce shi, dan adam da aljani har dabbobi, za a zo a hadu waje ɗaya, kowa kuma yana jiran mai Allah zai yi da shi. Bayan Allah ma na ƙwarai, annaba da manzannai, ku je ku cece mu, ai yau Allah ya yi fushin da bai taba yi ba, ni ma ta kaina nake, ni Ibrahimu wallahi ta kaina nake, na yi karya sau ɗaya. Annabi Musa, kai ne Musan bani Isra'ila, kai ne kai gwagwarmaya da darajarka wajen Allah tana da yawa. Ya ce na danki ba kibiti guda ɗaya ya mutu, laifi na wannan in je gaban Allah kuma in je gani mai laifi boyewa yake ko shiga zuwa yake ya nuna kanshi, ni ma ta kaina nake yi yau. Wane kaifa a yau ba gwaninta, ni ma ta kaina nake. A lokacin ko Annabi Musa ko Annabi Ibrahim ko annabi wane ko ba wanda ke tunanin ɗansa fa ko matarsa fa. A ya ce ni ma yau ta kaina nake, in na samu na tsira na kwaci kaina yau, alhamdulillah, buƙata ta biya, kowa ya je ya kwaci kansa. A lokacin da yake cewa ta kaina nake ba, baya da mata, baya da 'ya'ya, ba duniya, ba shi da mata da 'ya'ya, ya ce wallahi yau ta kaina nake. Mana Nana Aisha ta ce ya manzo Allah, ranar lahira ko za ku tuna da iyalanku? Manzo Allah ce wajeje dai akwai wuri dai wajeje kaza kaza, ba wanda kowa ta kan shi yake. Kin ga lokacin da za a yi kaza, kin ga lokacin da za a yi kaza, kowa ta kan shi yake. Haka kowa zai fito ya tsaya tsirara gaban Allah. Ta ce maza da mata, ya ce eh, ya ce kai tun mata yanzu za a tsaya, ya ce waye san me yake kusa da shi, bishiya ce ko dutse ko menene? Eh, waye ba shi kana cikin hayyacin ka zaka san mutum ke kusa da kai ba, ka fita cikin hayyacin ka, kai kana ina ruwanka da namiji ke kusa da ke ko mace ke kusa da ke? Manzon Allah kenan aka ce za ku tuna da iyalanku kuwa? Yace amma kin ga lokacin da za a bai da takarda ko za a yi mizani, za a yi awo, mahaifiyarka ita ce ta fiye da daraja a kanka a duniya fiye da kowa. Ce kaiwa ne gashi ayyamin awo sora gram ɗaya, sora waya ɗaya. Ce mama hajiya na baki ni ya zo lissafi ya karye min akan shi ba. Da ya je mamarsa, mama ke ce uwata a duniya, ke ka haife ni, gashi ayyamin lissafi ayyamin awo sora waya ɗaya in tsallaka ja a taimaka min, na cire na baka ni ya karye min lissafi ya karye min, ina zan je, wa zai bani? Yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma idhin lillah. Kada ka yaudaru da kowa, duk wanda ya zo ya yaudare ka, kar ka yaudaru. Ka ce manzon Allah kadai Allah ya aiko maka, shi kuma zai tambaye ka. To yaya za a yi shekara ka shekaru ana yi kuwa? Ka yi ƙoƙari hajiya ka gyaggyara mata abubuwa, tana da haƙƙi mai girma a kanka tun kafin ta haife ka aka bata mata ima akida, aka yaudare ta, tana yi tana yi shikenan. To yanzu kai ka zo kaga ga inda hanya take, sai ka je ka yi kyauta, hajiya ga shi kyauta, ai hajiya ga wannan gashi nan, ga wata falalan hajiya, a rinka yin waɗannan. Sai ka kawo addu'o'in zikirin. Kada ka ce Hisnul Muslim ko ka ce kaza kaza kaza, a'a, ga wata addu'a tana da falala daga manzon Allah take. Sai tana yi yau da gobe sai ga zuciyar tana kara samun imani. Sai an yi tafiya da suke ce to hajiya wannan zaki riƙe su, wa'ancan duk ki rubu da su. Za ta karɓa ko ba za ta karɓa ba? Irin alkhairi, akwai lokacin da mutum ba zai karɓi abinka ba sai ka yi mishi alkhairi. Ka kawo kaza, ka kawo kana da'awa, kana da'awa da rowa. Sai da'awa da dawa ko da'awa da dawa suke tafiya ko? Eh, in ba haka ba zai tafi ba. Wallahi tallahi haka ku anfusakum wa ahlikum nara.
Matarka dama ai kafi karfinta, tare kuke, za ka yi fitowa fili ke, amma hajiya fa ya za ka yi da ita? Kuma ku anfusakum wa ahlikum nara. Akwai wacce ka fi so, ka fi tafi daraja akan ka sama da hajiya? To kuma kafin ta haife ka ai nesa cikin abubuwan da ba daidai ba ne, ba su da ma'ana ma ranar lahira an ji ba za a bukaci ma a gansu ba, kuma shi ake yi kullum. Ya za ka yi kai kuma ka zo ka ga inda gaskiya take, to kaga aiki ya same ka kenan. Sai ka kara kyautata ma hajiya, in kana yi kaɗan ka yawaita, za ka samu matsayi a zuciyarta, za ka samu ƙarfi, za ka samu matsayi a zuciyarta. Kana kyautata mata, kana shigowa, ai hajiya ga wani ba ka da hujja fa wajen Allah, ai kai ka girma, ai sha'anin suna da wuya, sha'anin ka na da wuya, tare ne ka hakka girma fa. Zama a karantar da su shi yafi nakuda wuya? Ba ta yi nakuda ka taho ba, wani yafi wuya? To abu an yi nisa, riga an yi nisa, ya zauna a cikin zuciya, ya za ka yi? Kuma ga abubuwan da suke kai ka gano ga daidai kuma kana yi, to ina kamar mahaifiyarka? Alhaji yana da zafi, amma shi ma in ana da zafi sai ka yayyafa ruwa akan mai zafi. Duk abu mai zafi aka yayyafa masa ruwa sanyi yake, ba haka bane ba? Dama haka malamai suka ci ciki. Ku masu wa'azi, gaskiya tana da ɗaci, faɗarta kada ga gaskiya da ɗaci kuma kai ka ɗauko ka mai da ita dutse za ka gefa ma mutane, kana ganin to ai gaskiya na faɗa, ai nasiha na yi. A'a, karamin aiki ne. Likita mana likitoci sun fi ku dabara kenan. Likitoci ana ba mara lafiya magani ne don ya samu lafiya. Sai aka ga magani da ɗaci, ga mara lafiya kuma ga zazzabi ga radadi, sai aka ce bar a ɗauke masa nauyin ɗaya. Sai aka ce duk magani mai ɗaci a mai da shi capsule, a sa shi a naɗe shi da leda ko da wani abu, in ya shiga ciki ba za a ji ɗacin ba, amma zai narke a samu lafiya. Suka ce kuma malamai masu karantarwa ko masu wa'azi, ku mai da abubuwan ya zama capsule. Ba komai za a faɗa ma mutane haka ba, ba za su ɗauka ba, yana da wuya, ba za su ɗauka ba, abu ne mai wahala fi sabilillahi. Eh, to ka ma hana su karba kenan, ka toshe hanyar kenan. Mutum ya saba da abu shekara kaza, ka zo ka ce ya daina yanzu yanzu, za ku fahimci juna? Ba za ku fahimci juna ba. To kuma a kyale shi ya ci gaba, to ya za ka yi aiki kenan ya same ka fa. Allah ya kasa, Allah zai jarrabe ka, Allah ya jarrabe ka kenan. Kai dai ka je makarantu, ka je ka ji karatu, ka ga inda gaskiya take, to shi kenan sai me? Sai kai kadai ka je ka shiga aljanna kamar hajiya? Aka ce ku anfusakum wa ahlikum nara. Da kake yaro karami me take yi? In baka je firamare ba, don kokon za ta dauka ta baka, ta sa goro baki, takalmi ka ya sake, ta dauko slippers ta baka, ita tana tafiya haka. Sai ka je, ba ta taba shiga makaranta ba, ta san alifu balle ba, amma da ita ake firamare, da ita ake sakandare, har kuka zo ka zo ka girma ka zama mutum. Ba gwagwarmaya ta yi ba? Eh, shekara nawa kai firamare? Alhaji yana fita yana gama tafiya zai wa ke shirya ka? Wa zai shirya kai baka koko ka sha? Ka je kana dawowa ga tuwo, ka je kana kaza, in za ka takalmin ka ya sike, ta ɗauko ta ta baka koko nan, in guda ɗaya ne ce ta baka sha, ita ta sa goro baki. Haka ba haka bane ba? Eh, a to tunda ba daɗi shi kenan.